Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda Mina ta sha kuka iya son ranta. Ta ce, "Allah sarki Malik, a better life is coming soon. Sis, kar ki damu, I will so try my best ganin mun samo Minal duk inda take. Ai Minal ta Malik ce, ko ta yi aure gaskiya dole mijinta ya haƙura. Sister, mu je na gan shi." Miƙewa ta yi tana Allah ya sa ya buɗe. Knocking suka yi ya kai sau 5 amma bai buɗe ba, kuma suna jin motsi alamar yana ciki. Jin sun ishe sa ya sa ya ce, "Who is there?" Malika ta ce, "Ni ce." Jin ita ce ya sa ya buɗe ƙofar, yana ɗago idon shi ya sauke sa a kan Mina. Ƙura mata ido ya yi, ganin za ta waigo ya sa ya saurin mazewa kamar bai ganta ba ya koma ya zauna. Ita kuma Mina kamar jira take tana ganin yadda Malik ya koma, nan wasu sabbin ƙwallon suka ci gaba da ambaliya a idonta. Matsowa ta yi ta durƙusa gabansa tare da riƙe masa hannuwa, kuka take sosai tana cewa, "I'm very sorry, I know I caused everything, but I only did that to help you, not knowing you were hurt already. Wallahi ban sani ba, na yi ne don farin cikin ka Malik, ka fahimce ni please, kar ka tsane ni, kuma na maka alƙawarin duk inda Minal take zan nemo ta, and I promise to always be by your side. I will also be that lovely sis I was before. Please Malik." Durƙushewa ta yi tana wani kuka mai taɓa zuciya, shi ma daurewa kawai yake yi amma idonsa ya kaɗa ya yi ja. Janye hannunsa ya miƙe ya nufi ɗaki, nan ƙasa ya barta tana ci gaba da kuka. Kallon Malika ta yi ta ce, "Anti ya ƙi saurare na, wallahi idan wani abu ya samu Malik ba zan taɓa yafe ma kaina ba." Ɗaga ta Malika ta yi tana jin kukan Mina har cikin ranta suka wuce ɗaki. Minal na gama sallar asuba ba ta koma bacci ba kasancewar za ta aiki. Fitowa ta yi ta shiga kicin ta ɗebo Irish ta fara ferewa. Buruntu ta ji a falo, fitowar da za ta yi ta ga Falmata tsaye. "Mama, ke ce da duku-duku haka? Ke da ya kamata kina bacci yanzu saboda gajiyar tafiya?" Falmata ta ce, "Ina kwana, Minal?" "Kai mama, ni zaki gaishar ina kwana a gajiyar tafiya? Alhamdulillah, gajiya ta bi lafiya. Kawo aiki na miki, je ki shirya." "A'a mama, ki bar shi kawai, ki je ki huta, zan yi da kaina. Bari kawai ne miki." Shiga kicin ɗin suka yi, ta bata wuƙa ta ci gaba da fere dankali. Minal kuma ta koma ɗaki. A gaggauce ta shiga wanka, tana fitowa ta wuce gaban mirror. Dama ba gwanar kwalliya bace, daga mai sai powder da chapette wanda take gogawa a baki. Gown ɗin atamfa ta ciro ta saka da hijabi fari, sai lab coat ɗinta a hannu. Direct dining ta wuce, ta iske Falmata har ta gama komai ta jere a dining ɗin tana wanke-wanke. Zama ta yi ta ɗebi Irish ɗin da ƙwai ta zuba a plate, ta jawo flask ta zuba ruwan Lipton, sai ƙanshi yake sha. Ya sha kayan yaji. Ci take da sauri tana kallon lokaci, tana ganin 7 saura at last miƙewa ta bata gama ci ba. Ta ɗauko ƙaramin flask ɗin da ta ce ma Falmata ta zuba tea a ciki. Ta saka a jaka ta fito. Tana niyyar shiga ɗakin Mami sai ga ta ta fito. Karo suka yi kusa yi. Ta ce, "A mami, ai gunki zani dama. Ni zan wuce, na makara." "To kin kara ne?" Ɗaga mata kai ta yi ta wuce. Mami ta ce, "Allah ya bada sa'a." "Amin," ta faɗa. Mami da ta shiga kicin ɗin ta ga ko ina neat, Falmata na gefe. Gaishe ta Falmata ta yi ta amsa tana, "Har kun tashi? Ai da kun huta ma." Dan murmushi Falmata ta yi kawai. Mami ta ce, "Kun ci abinci ne?" Girgiza mata kai ta yi. Mami ta ce, "To me yasa?" Ɗebar nata ta yi ta ba su sauran ita da Adama. Fitowa ta ga duk Adama ta gyara ko ina, an yi shara, an yi mopping har ɗakin Minal. Duk an wanke toilet ɗin. Mami ta ce, "Rayuwa kenan, wai Falmata ce da man aiki. Allah ya sa mu gama lafiya, shi yasa aka ce mai kai dai kayi mai kyau."
Minal na fita gate tafiya take a ƙasa har ta fito layin gidansu. A daidai inda take jiran sa nan tsaye, tana ko isowa shi ma ya iso. Wata Benz baƙa wuluk sai sheƙi take naga ta faka. Zuge glass ɗin aka yi daga cikin Murad ya ce, "Hi pretty." Juyowa ta yi don ba ta ma gan shi ba. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta buɗe gidan gaba ta ce, "Morning, doctor." Kallon ta yayi ya kwaikwayi 'yar ƙaramar muryar ta tare da cewa, "Morning, doctor. How was your night?" Kallon shi ta yi ta ɗan turo baki ta ce, "Great." Ta da motar yayi suka fara tafiya. Jakarta ta laluba ta ciro masa ƙaramin flask ta miƙa tare da cewa, "Your tea kafin na manta." Ya karɓa yayi yana, "Thanks, pretty." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Amma ba ni na dafa ba." Ba komai, ba komai, ai in dai daga gurin ki ya fito. Ya karɓa ya maida hankalinsa kan driving ɗinsa. Babu wanda ya ƙara cewa komai sai da suka isa wajen, kowa yana ta saƙe-saƙe a zuciyarsa. Bayan ya faka cikin asibitin ta buɗe ta fita, bata kalle shi ba ta ce, "Thanks," tare da shigewa ciki. Binta yayi da kallo yana murmushi yana, "Minal akwai rigima." Locking ɗin motarsa yayi ya ɗauki jakarsa ya wuce office. "Mom, please ki daina wannan fushin. Mina bata da laifi and she's going nowhere. Ki saurare ta mana. At last na san she has her reasons. Abin nan ya riga da ya faru. This is about 3 years. Why not ki manta mu ci gaba da yanda muka yi before and pretend as if nothing happened? Please Mom, let bygone be bygones." "To uwata, naji," ta faɗa tana mata mugun kallo. Miƙewa ta yi tare da fita ta ce, "Allah ya huci zuciyarki, Mom." Mina ta kalla ta ce, "Go try your luck." Miƙewa ta yi a sanyaye don bala'in tsoron Mom take yi. Shiga ta yi tare da sallama ta durƙusa har ƙasa. Mom da ke cin grapes ko kallonta bai ta yi ba balle ta sa za ta amsa mata. Magana ta fara yi a sanyaye, "Please Mom, ki yi haƙuri ki yafe min. Na san ban kyauta ba, amma hakan shine hukuncin da ya dace and at least I have reasons. Dan Allah ki yi haƙuri, Mom, please." Haka ta gama magiyarta amma Mom ko ci kanki bata ce mata ba. Sai ma waya da ta ɗauka ta fara making calls. Ƙarshe dai haka ta miƙe ta fita. Faɗawa Malika ta yi duk yanda suka yi da Mom. Malika ta ce, "Don't mind her, za ta sako na sani. Sister, mun yi shawara da Muhassin kan cewa gobe za mu je Nigeria. I'll also be going with you," cewar Malika. Daga gefensa suka ji ana cewa, "I'll also be leaving." Kallon direction ɗin suka yi a tare suka ga Malik jingine da bango. Mina ce ta ce, "But you?" Bata gama faɗa ba ya ce, "Shh, that is final. By then you all should be ready." Ya faɗa tare da juyawa ya shige ɗaki. Murad ne ke ƙoƙarin kulle office, zare key ɗin yayi ya fito riƙe da suit ɗinsa a hannu. Daga shi sai white sleeve, while ɗayan hannun kuma jakarsa ce. Tura ƙofar office ɗin su Minal yayi. Ganin su yayi ita da Zahra suna tafiyar sai ƙyalƙyatar dariya suke yi. Ganin sa yasa suka yi shiru, gyaran murya yayi yana cewa, "Madam, are you not going?" Miƙewa ta yi tare da ɗaukar jakarta ta nufi ƙofa, sai a lokacin Zahra ta ce, "Good day, doctor." A taƙaice ya ce, "How are you doing?" Minal ta juyo tare da murmushi ta ce, "To friendy, see you tomorrow." Hannu ta ɗaga mata suka wuce. Ɗaura fuska ta yi ta ce, "Mu je mana, ko gaba zan yi kana bi na a baya kamar escort." Shafa gefensa ya yi ya wuce gaba abinsa. Buɗe motar ya buɗe mata murfin, ba ko kunya ta shiga. Shi ma zagayawa ya shige mazaunin direba ya bar asibitin. A hankali yake tafiya, tsit kake ji ba mai magana a motar sai ƙarar iskar AC da kiɗa da ke tashi a motar in low tone. Minal juya kanta tayi tana kallon window ma. Murad tuƙi yake yana miming waƙar da yake. Juyawa tayi tana kallon shi da wani expression ta ce, "Please off that thing. Kana sa min ciwon kai, you mean na cire?" Ɗaga masa kai tayi. Kashe waƙar yayi ya gangara gefen titi tare da fakawa. Kallonsa kawai take bata ce komai ba. Waigowa yayi yana kallon irin expression ɗinta, ya rasa me yake ji game da Minal. Cikin sanyin murya ya ce, "Pretty, wai laifi na yi ne kike min masifa haka?" Juyawa ta yi da niyyar yin masifar amma suna haɗa ido ta sauke kanta ƙasa. Tana wasa da yatsunta, bata san me yasa ba bata son kallon idon Murad. Gashi duk sanda take son yi masa rashin kunya daga baya kuma sai ta fasa. Ta rasa me take ji game da Murad. "Please answer me, pretty, idan na yi miki laifi ki faɗa mini sai na baki haƙuri. Na yi miki laifi ne?" Girgiza kai ta yi ya ce, "To why are you treating me like this? Is it because I care?" Jikinta ne yayi sanyi ta ce, "I'm sorry." Murmushi yayi ya ce, "To ɗan yi min murmushi mana." Rufe fuskar ta ta yi alamar kunya. Kamo hannuwan ta yi in a serious tone ya ce, "Minal, ina so mu yi wata muhimmiyar magana da ke." "Ina jin ka," ta faɗa. "Not now, maybe later, and don't ask why. Kin ji? Ina so na gama settling wasu abubuwan tukunna." "Okay to."
Whenever you are ready. Sakin hannunta ya fisgi motar a guje ya bar gurin. Inda yake sauke ta iso ya ce, "Bari ma na kai ki gida kawai." "No, kar ka damu, kar na ɓata maka lokaci. Just go, I can track down." Murmushi yayi yana mata waving, ita ma maida masa ta yi tare da wucewa. Unguwar tsit take, sai tsuntsaye da kuma itatuwa masu kaɗawa. Mota ce ta zo ta wuce gabanta a hankali. Mutumin ciki yana ‘yan dube-dube. Da gani dai wani gidan yake nema. Reverse yayi ya dawo daidai saita. Wani relief ya ji ganin Minal. Sauke glass ɗin idonsa yayi yana, "Hi Balarabiya." Saurin juyawa ta yi jin sunan da aka kira ta da shi. But glass ɗin a ɗage yake, ba ta ganin komai. Winding glass ɗin aka yi ta hango wani kyakkyawan saurayi wanda zaka fi kira da Black Beauty. Zaro ido ta yi tare da matsawa jikin motar. Kasa magana ta yi saboda mamaki, shi kuma saurayi sai murmushi yake zubawa kamar mai counting words. Ta ce, "Yaya, is this you?" Still da murmushi a fuskarsa ya ce, "Yes Minal, ni ne fa." Buɗe mata ƙofa yayi ya ce, "Get in, dama gidanku nake nema." Shiga ta yi, but har lokacin mamaki ne ɗauke a fuskarta. Yar tafiya kaɗan suka yi suka faka a cikin gida. Banda kallo babu abin da take bin shi da shi. Madi ya canza kamar ba wanda ta sani ba. Ya ƙara wayewa, ya ƙara kyau abinsa sosai. "Let's go in," cewar Minal. Shi ma sai kallon compound ɗin gidan yake. Direct falo ta shiga, Mami ce ta zaune tana kallo. Shigowa Madi yayi tare da fara'a a fuskarsa. Da mamaki Mami ke cewa, "A'a, wa nake gani kamar Muhammadu?" Kamar jira yake ce, "Ni ne Mami." "To sannu da zuwa, saukar yaushe?" Tare muke da Minal, yanzu na ganta a hanya. "Sannu Madi, zauna mana, ai nan gidanku ne." Nan suka shiga gaisa, ita kuma Minal ɗaki ta wuce don ta watsa ruwa. Shigowar Falmata kenan, tana ganin Madi ta fara kuka sosai, tana neman gafararsa tare da bashi labarin abubuwan da ta fuskanta bayan rabuwarsu da kawu. Wani mugun tausayinta ne ya kama shi ganin yadda ta koma duk ta yi baƙi kamar ba ita ba. "Ba komai mama, ai gani na dawo, za ku yi rayuwa mai inganci." Shi ma labari ya ba su tun tafiyarsa karatu waje. Ya ce, "Kin ga sati na 2 da dawowa ma na je gida, baba yake bani labarin. Bai ma san inda kike ba, shine na ce ya bani address ɗinku na taho." Muhassin na komawa gida daren ranar bayan sun gama cin abinci ya kalli Samha ya ce, "Ki shirya, gobe za mu je Naija." Nan da nan ta shiga mugun farin ciki ta hau haɗa kayanta. Washe gari tun da asuba suka gama shirin su, su biyar suka nufi airport. 8 a.m. na safe jirgin su ya ɗaga zuwa Nigeria. Suna sauka a airport ɗin Abuja, Malik wani irin yanayi ya rinƙa ji jikin shi mai wuyar fassarawa. Bayan sun gama komai suka ɗauki taxi da zai kai su Maitama inda gidansu yake. Har cikin compound ɗin gidan Yakasai suka gama kwashe kayansu suka shiga da su ciki. Gidan babba mai kyan gaske ne, mai ɗauke da part part. Part ɗin Muhassin ya shiga shi da matarsa, while Malika suka nufi part ita da Minal, shi kuma Malik shi ma part nasa daban. Minal ta fito daga maternity ward kenan suka yi karo da Murad. Forcing smile ta yi ta ce, "Good day, doc." Shi ma murmushin ya mata tare da cewa, "Ya aiki?" "Alhamdulillah," ta faɗa tana ƙoƙarin wucewa. Ƙara kallon ta yayi ya ce, "Are you okay?" Ɗaga masa kai sai ta ce, "Lafiya." "No, gaya min gaskiya." A sanyaye ta ce, "Ban san me ke damuna ba wallahi, kawai ina ji na not normal." "Ayya, sorry dear, ƙila stress ne, let's go home kawai." "Okay," ta ce masa ta wuce ta cire lab coat ɗin da ke jikinta da tray ɗin da ta ɗauko mai ɗauke da injection. Kallon Zara ta yi ta ce, "I'm leaving, bana jin daɗi, sai zuwa gobe." "To, see you Zara." Kai tsaye jikin motar Murad ta tsaya, sai gashi shi ma ya ƙaraso. Unlocking motar yayi ta buɗe ta shiga, sun fara tafiya sun ɗan yi nisa ya ce, "Pretty, wai yaushe zan kai ki gun Ummi ne? Kullum fa sai ta min magana, kuma ke kika ce min yau fa." Kanta da ke jingine da kujerar idonta a lumshe ta ce, "Let's make it tomorrow, today I'm not myself." Ɗan shagwaɓa fuska yayi ya ce, "Haba Pretty, yau fa muka yi da ke kuma na ma gaya mata. Please don't disgrace me." "Okay to, zuwa anjima, like bayan asar sai ka zo, by then na huta sai mu je." Murmushi yayi ya ce, "Thanks dear." A ƙofar gidansu ya sauke ta ya wuce. A falo ta tarar da su Falmata da Mami suna ta hira gwanin ban sha'awa. Gaishe su ta yi ta wuce ciki, direct kwanciya ta yi, nan da nan bacci ya yi gaba da ita. Kiran Murad ne ya shigo wayarta bayan ta yi wanka ta yi sallah, ɗauka ta yi tare da sallama. "Eh, na gama, za ka iya zuwa yanzu," shine kawai abin da ta faɗa ta kashe. Fitowa ta yi falo sanye cikin gown mai kyau, ta yi rolling mayafi a kanta ɗauke da ‘yar ƙaramar jaka.
Kallon Mami ta yi ta ce, "Zan wuce." Ya zo ɗin ne? Mami ta tambaya. Ɗaga mata kai ta yi. Mami ta ce, "To ki gaishe min da Hajiya, amma kar ki daɗe." "To Mami." Minal ta faɗa ta wuce. Madi da ke zaune ya ce, "Ko ina zaki in zo in kai ki?" Murmushi sai ta ce, "A ɗauka ta ma za a yi." "To mu je na raka ki waje," ya ce tare da miƙewa. A jere suke tafiya har suka zo inda Murad ya yi parking. Yana hango su daga cikin glass ɗin mota, wani abu ne ya soke shi ganin su a tare, amma ya daure. Hannu ya miƙa wa Madi suka yi musabaha tare da ɗan murmushi. Murad ya kalli Minal ya ce, "You kept me waiting, ko?" "Oh, I'm sorry, dear." Kulle mata murfin ƙofar yayi yana kashe mata ido ɗaya. Nan da nan fuskar Madi ta canza. Zagayewa yayi ta gefenta ya ce, "Kar ki daɗe, anjima za mu fita da dare, kin ji dear?" "Okay, insha Allah," ya tafi yana mata waving. Fusgar motar Murad yayi ta ba tare da ya kalle ta ba, sai da suka ɗan yi nisa mai tafiya mai nisa ya juyo, fuskar sa ɗaure ya ce, "And who is that guy?" Ko a jikinta ta ce, "My bro." "Dama kina da brother ne ban sani ba?" "Yup, yaron kawu, abokin Dad." "Okay," kawai ya ce, bai ƙara cewa komai ba har suka isa gidan. Buɗewa ta fi ta fito, ya yi gaba tana biye da shi a baya. Ummi suka fara tararwa a falo cikin adonta na lace. Suna shigowa ta miƙe ta yi hugging Minal cike da murna. "Sannu da zuwa Minal, ya kike, ya aiki?" "Alhamdulillah Ummi." Gaisawa suka yi sosai, duk kunya ta rufe ta, ta rasa dalilin haka. Yasmin saukowarta kenan daga sama ta yi hugging Minal tana, "Yaushe kika zo?" "Ɗazu." Kallon Ummi ta yi tana, "Shine baki kira ni ba, daman da ban sauko ba shikenan sai ta wuce ban sani ba." Taɓa baki Ummi ta yi ta ce, "A gurina ta zo ba gurinki ba." Kallon Minal ta yi ta ce, "Ke kaɗai kika zo?" Tsintar kanta ta yi da jin kunyar faɗa mata tare da Murad suke. Ummi ta ce, "Tare suka zo da Murad." Gyaran murya Yasmin ta yi. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta hango Murad, wanda bata san yana nan ba, ya jefo mata harara. Gimtse dariyarta ta yi tana kallon su ƙasa-ƙasa. Fira suka taɓa da Yasmin kafin Murad ya ce ta miƙe su wuce. Abin arziki su turaruka Ummi ta cika ta da shi tana ta gaishe mata da Mami. Har bakin mota Yasmin ta raka su tana, "To anty, sai na zo." Hararar ta Minal ta yi ta ce, "Ya aka yi na zama antin ku?" Dariya Yasmin ta yi tana, "Za ki yi bayani ne." Har ƙofar gidansu ya kai ta. Juyowa ta yi tana, "Thanks," har za ta buɗe ya saka lock a motar. Kallonsa ta yi tana, "Me haka kuma?" Da wani expression ya ce, "Magana nake so mu yi please." "Okay, ina jin ka." Ƙura mata ido yayi, wata muguwar ƙaurar tana fuskar shi. Kan daurewa ta yi ta ce, "Talk now kawai, ka wani sa ta sani da ido." Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Minal, will you marry me?" Nan da nan fuskarsa ta canja tana kallonsa da wani kalar expression. "Please Minal, bana so a yi taking long time don su Dad sun gama magana da Abba, yanzu yardarki kawai nake nema. Don't say no please. I can't express the love I have for you from the right first day I set my eyes on you. I love you with all my heart and I promise to love you har abada." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Juyawa Minal ta yi, zuciyarta na bugawa kamar za ta faɗo ƙasa, ta rasa me take ji game da Murad a ranta. Maraice murya yayi ya ce, "Kin yi shiru Minal, please accept my love. Ban taɓa son mace kamar yadda nake son ki ba, kuma our parents are very happy with this." Ƙwalla ne suka fara fitowa kamar an buɗe famfo, ta juyo tana kallon shi. "Habba doctor, ya za ka yi haka ba tare da ka sanar da ni ba? Ce maka na ina son aure yanzu? I'm very sorry idan hakan ya ɓata miki rai. Dad ya dame ni da na fitar da mata, kuma I don't have anybody I love. Shi yasa na ce ke." Kuka take yi sosai don yau ya tado mata tsohon mikin da ya daɗe a ranta. Har wani zafi take ji a ran nata. Ji take kamar yanzu abin da ya faru tsakaninsu da Malik ya faru. "Minal, it's okay please, babu dole, idan ba kya so na ba sai kin yi kuka ba, zan iya haƙura, just tell me your mind please." Kallonsa ta yi da jajayen idanunta ta ce,
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.